Ina ganin tun kafin sallah ƙarama har yanzu babu labarin Madu, babu labarin motocin Alhaji Musa. Shi ma wannan bawan Allah ba ƙaramin cutar da shi Madu ya yi ba. Kuma kamar maganar da babanmu ya zauna a nan jiya ya yi ne, yanzu da wanda ma aka san ka da shi, da shi ake amfani a cutar da kai. Alhaji Musa, tun daga lokacin da aka rubuta takarda ta yarjejeniya tsakanin kai da mu da kuma Madu, akwai wani ci gaba da aka samu ko kuma ya kawo maka motocinka?
Gaskiya ba wani ci gaba da aka samu. Don tun daga lokacin ni ban ma ƙara ganin shi ba yanzu. Amma an ce shi yana gani na, amma ni ban ƙara ganin shi ba.
Lokacin da muka yi Mamadu magana akan cewa ya kawo motocin nan, sai ya ce shi motoci ba sa gurin shi, suna gurin Yahaya. Sai ga wannan takaddan ta fito daga gurin Alhaji Musa, wanda suka rubuta yarjejeniya cewa Alhaji Musa ya ɗauki motocin shi ya ba Madu ne. Bai ma san Yahaya ba kenan. Idan muka kira Madu yanzu sai ya dinga gaya mana cewa mu kira. Kuma bari ku ji wani abu da mutane muke cutar da kawunanmu da shi shine wanda ka sani ka cutar da shi, gaba in ka ce za ka cutar da wanda baka sani ba zai illata ka. Saboda me? Wanda ka sani kake tunanin cewa ya ci gaba zai taimake ka ko kuma za ku haɗu ku taimaki juna, ka cutar da shi, ka nakasa shi, babu wata alaƙa tsakaninku, gobe da wa za ka yi? Saboda yanayi na lokaci, bawan Allah nan yana da motoci ne. Alhaji Musa,
Na?
Saboda wa'inda ba su ji ƙorafin nan ba, kai amfani da minti 5 ka faɗa mana ƙorafinka. Kuma yau za mu nuna motocin nan duniya ta gani ta san cewa ba wai ƙananun motoci ba ne wanda kawai za a iya cewa je ka da halinka ko kuma wani abu. Motocin yanzu haka da muke magana da ku, motoci ne wa'inda ko fito da su aka yi naira miliyan 10 ma ba zai gyara su ba. Guda ɗaya nake magana, ba duka ukun ba, kuma duka aka tattara aka riƙe, bawan Allah nan ya tsugunna a guri ɗaya. Ka faɗa mana ƙorafinka.
Akwai wata rana tun 2023 da Madu ya same ni ya ce ɗan uwan shi ya ba shi dama ya neman mai hayan motoci guda uku masu ɗaukar lita 50,000 50,000. Na ce to Madu, ni ina da motoci amma suna Owerri sun yi tafiya, kuma za mu tafi aikin hajji tare da kai yanzu. To amma tun da za mu yi tafiya da kai yanzu, ni kuma ina son motocin masu dawo gida ne. Sai muka shirya da shi, ya kira ɗan uwan shi Yahaya akan zan ɗauko musu kaya daga Kalaba zuwa Obajana, kamfanin Dangote. Zan kawo musu kaya akan naira miliyan 1 da dubu ɗari takwas takwas kowane mota. Da aka ɗauko kaya aka taho hanya, sai da aka yi sati 2 ba a kawo kayan nan ba. Ni kuma lokacin na riga na yi tafiya. To bayan an loda kaya tun daga can, suka ce za su bani mai a gidan man su lita 1,000 akan naira ɗari takwas takwas. To dama an ɗauki hayan mota na miliyan 1 da ɗari takwas, in an bani lita 1,000 saura miliyan 1 kuɗi na. Da aka gama lodi sai suka ɗibi mai a cikin man da suka loda mun, a ciki suka ɗibi man suka ba motocin. Sai na ce to tunda an ɗibi mai a cikin motocin nan, ku nemi escort ku ɗora akan motan ku, saboda kada mu je wurin sauke kaya a ce direba na yayi short. Aka ce to babu damuwa, kowace mota aka ɗora mutum a kanta. Suka kama hanya suka zo Enugu suka yi sati 2. Aka ce kamfani akwai matsala su jira a wajen. To a sati biyun da aka yi sai na nemi lamban wanda ya musu lodi. Na ce Madu ya bani lamban shi, ya ce ba zai bani lamban shi ba. Sai na kira direban na ce su bani lamban wanda ya musu lodi. Ya zai ajiye min mota sati 2 a hanya daga bada mota da ko kawai. Ya ce in yi haƙuri. Na kira Madu, Madu ya ce a ɗan uwan shi ne kada in damu kawai, in yi haƙuri yanayin aikin ne ya zo a haka. Na ce to amma ina so in san alaƙanka da shi. In ɗan kamashin ka ne to ba zai yi in bashi mota sati 2 ajiye min ita a hanya ba don wani biyan buƙatar shi. Idan kuma akwai wani alaƙa tsakaninku ne ka gaya mun. Ya ce mun ɗan uwan shi ne garinsu ɗaya. Na ce to babu damuwa.
An gama sati 2 aka je hanya a Yangwa, an bar Enugu aka je a Yangwa. Suka zo nan suka ɗibi mansa a wurin nan ma suka ƙara ɗiba banda wanda suka ɗiba a Kalaba ɗin. Suka ɗibi lita 20,000 a wajen, kowane mota aka ɗibi lita 20,000 20,000 a ciki. Suka kama hanya suka tafi Obajana. An je Obajana aka ce to kamfani ba za ta yadda a shiga da wannan kayan a haka ba, saboda haka sai dai a mai da kayan. To dama kayan da suka ɗiba wasu motoci suka zuba ma kayan, aka jera da motocin aka tafi. Da aka je aka ƙara kwashe man aka ƙara maidawa akan motocin, aka ce a shiga kamfani a sauke kaya. Aka ce mun kamfani akwai matsala, dan lokacin mun riga ma mun tafi muna Saudiya lokacin. Aka ce mun akwai damuwa. Na ce to wannan damuwan ni bata shafe ni ba, tunda ni ba wani abu aka yi da ni ba, kuma ba an gaya mun cewa za a yi wani abu a bani kuɗi ba ne. Kuma kayan nan ban san kayan waye ba, kayan kamfanin ne suka baku ku ɗauko dako, a'a kayan ku ne kuka siyo za ku kai musu ku saida musu, ni ban san komai daga ciki ba. Saboda haka duk wanda zai shiga kamfani da mota na, mota na tana hannun shi, tunda dako na ɗauko muku. Inda ya wuce kamfani ma a je a kai kaya ku sauke kaya ku bani mota ta ku bani sauran kuɗi na. Aka ce mun lalle fa akwai matsala, ana kama motoci a wurin nan. Suka shiga ciki suka sauke kaya. Mota ɗaya ta fara shiga ta sauke kaya, aka riƙe ta. Me ya faru? Aka ce mun ba matsala, in sauran suka shiga za a yi kwabarin ɗin shot ɗin gaba ɗaya sai a fito da su gaba ke ɗaya, tunda ɗaya ya sauke an ce ba lita 700,000. Na ce to biyu ba za su shiga ba, sai idan ɗaya sauran motocin shi wanda ya bani aikin ya sanadiyan ya haɗa ni da ku, tunda motocin shi na baya, su ma su zo su shiga, in suka sauke sai in ƙara sa guda biyu su shiga. Suka zo suka shiga suka sauke suka fito lafiya lau su. Sai aka ce in shiga kawai ba wani damuwa kawai. Ba damuwa, suka ce in babu damuwa. Aka shiga aka sauke kaya, aka shiga ba a sauke a ciki ba, sai aka fitar da motocin aka je can wani wuri aka sauke kayan, duk dai na kamfanin ne gaba ɗaya, amma ba a cikin inda ake saukewan ba ne aka sauke. Da za a dawo daga za a koma cikin kamfani bayan an sauke a can, direbobin suka kira ni suka ce mun to ana fa kama motoci a wurin nan, saboda haka su ba za su shiga ba. Na ce kun je kun sauke kaya kuma ku ce ba za ku koma ku je ku sikeli ba ku an sawo bil. Suka ce in an shiga ba ba za a basa su fita ba. Na ce a'a, ai ba haka muka yi da su bai. An yi wani abu rashin gaskiya da kai? Ya ce na ce to yadda ba a yi da kai ba ba a yi da ni ba, ba abin da zai sa ka gudu mun da mota. Ka koma da mota cikin kamfani, ka hau sikeli su baka wabil ka fito mun da mota na. In ka gudu yanzu aka kama ka, a me za a ɗauke ka yanzu? Ka je ka shiga, ka je ka faɗa hanyar da ba naka ba. Na ce to ba zai yiwu ba, su koma kamfani. Suka shiga suka sauke, aka ce su ma su parking. Yaushe za a fito? Gobe ne, jibi ne, sati ɗaya, sati biyu, sati uku ba magana. Shiru shiru, shekara ɗaya ba magana.
A taƙaice dai lokacin da ina zuwa, Alhaji Musa, a taƙaice lokacin da maganan nan ya zo, Allah ya sa ma ga Maryam tana jin mu a wannan maganar, da ita aka zauna aka yi wannan takarda ta yarjejeniya cewa zai kawo motoci a sati 2.
Shekara biyu ba magana.
A cikin azumi aka rubuta wannan takardar in ban manta ba. Oga Shafi'u, takardar tana nan, ita ce wata fara za ka iya sa mana ita ta yarjejeniyar da muka yi tsakaninmu, banda wannan ta tsakaninsu ne da shi da Alhaji Musa da kuma Madu. Wannan ita ce takardar da muka rubuta a ofishin mu a Abuja. Madu ya sa hannu, Yahaya ya sa hannu. Sannan zan ba ma Maryam minti 3. Akwai wasu bincike da muka yi wanda lokacin da Yahaya ya zo sai muka gane cewa sun daɗe suna yanke mai. Idan aka ba su kuɗaɗe da za su kawo mai, sai su yanke, sai su shigar da motocin da man adadin man da bai kai haka ba. Shine aka riƙe motocin bawan Allah nan da cewa sai sun biya wa'innan kuɗaɗen. Kun ga yadda motocin suka lalace. Kuna gani mun sa hotunan nan, ban san ko wasu sun gani ba. Oga Shafi'u, za ka iya maida mana. Kun ga yadda motocin nan suka lalace. Fi sabilillahi. Anti Maryam, in kina ji na, da Allah ke amfani da minti 3 wurin bayyana ma duniya binciken da kika yi kafin mu ƙara kiran Madu mu ji menene ya hana shi zuwa ko kuma ya tuntuɓe mu har yanzu da wannan takardar da muka rubuta. Anti Maryam, gare ki.
To masha Allah dan Hajiya, lokacin da muka gabatar da wannan shiri a Abuja, sannan sai ka ce Madu ya fita domin a tattauna a waje ya faɗi gaskiya. Da ya zo yana magana, a maganarsa ma za ka gane cewa ma babu gaskiya ya yi, in aka yi nan ya yi nan, in aka yi nan gefen ya yi nan gefen. To sai ka ce to bari dai a fita waje a yi magana ta gaskiya, a buɗe a faɗi gaskiyan al'amarin. To bayan mun fita ne ka ba mu dama mu fita mu je mu tattauna, shine yake magana da cewa ai Asalin inda ma ake, inda suka je suka siyo mai ɗin, wato ogansu a gurin shi yake ce musu, a nashi maganan kenan, su ɗiba mai. To man da ya kamata su je su kai ma mutane wadda ba nasu ba, a ciki suke ɗibawa su sa a tankinsu da za su yi tafiya. Sannan kuma su ya su, wato direbobin kenan, sai su ɗiba nasu wadda za su saida a hanya. To a taƙaice kafin ma man ya kai asalin gun waɗanda suka siya mai ɗin, an riga an ɗiba lita da yawa. To abin da suke yi kenan. Shi muka ce, to me yasa ba ku fito nan kun yi magana ba? Ya kamata ka fito kai magana tun da kai ka sani. Na farko dai shi wannan mai mota ba abin da ya shafe shi da harkan ku ta sace mai. Ku ne kuka sa kanku wannan satan mai ɗin nan. Shi nashi a fita masa da motansa. Duk yadda za ku samo masa man shi, yadda za ku samu wannan kamfani nasu mai ɗinsu, ku je ku neman musu mai ɗinsu, ku fito mishi da motan shi. To yadda muka yi kenan, sai muka dawo ciki. To dawon cikin da aka yi ne sai aka fitar da magana da cewa ai su ne suke ta ɗiba man. In sun ɗiba ko in sun je, alal misali a ce su je wannan gurin mai ya ƙare, sai su ɗiba daga cikin man da ya kamata su je su ajiye. Wato amana kenan fa, an ɗauki amana an baku, kuna ɗiba ma mutum nasa haƙƙin, nasa dukiyan, sun sa a tankin nasu na mai, sannan kuma suna ɗiba su je su saida. To kafin su je, to su abin da suke yi, kasan ɗan hajiya suka kai ko suna Allah Allah su je su juye, saboda idan suka je suka juye ba za a gane cewa an yi satan mai ba. Ba mamaki ko da za su je su juye, kila idan ba yi auni a can ba, in aka ja ka juye ba za a gane ba.
Anti Maryam. Anti Maryam.
Na'am.
Wa'innan mutanen da ke gani ƙungiya fa gare su na satan man nan. Wai wanda yake sana'a ya ci gaba shi kuke so ku karya, ku ga kun nakasa shi ya daina, ya daina.
Sosai.
Yanzu kamfani kamar irin na Dangote, idan ba a taimaka ya ci gaba ba, kamfanin da ya tsaya da kafafun shi, an ɗiba ma'aikata, an rage wasu zafi da kuma yawan zaman banza da ake yi a Najeriya, me za a yi?
Har a wannan ƙungiyar ma.
Sai irin wa'innan mutanen ne za su zo suna karya irin wa'innan abubuwan. Kun san nawa ne kuɗin man da ake buƙata a biya kafin a saki motocin shi? Nawa ake buƙata? Nawa?
77, miliyan 77.
Miliyan 77 na motocin shi kenan fa kaɗai, banda sauran motocin da aka riƙe saboda wannan yanke man da aka yi.
Su ne kaɗai ma ba su da short mai yawa a kansu.
Kun ji?
Shi wannan mai kamfanin da ake bin shi kuɗin.
Wannan ana nufin shi motocin shi ne kaɗai ba su da short mai yawa. Na mai da aka yi.
A shi a nawa Iya na motoci na lita 6,700 babu, su uku abin da babu. Amma shi mai kamfanin abin da ake bin shi gaba ɗaya naira miliyan 77 ake bin shi. Saboda su kamfanin ba su san ma ya ake satan ba a kamfanin ai. Saboda sun zo da suna duba lambobi kawai. Idan wannan motan ta shan lita 2,000, sai a duba sau nawa ta taɓa kawo kaya wajen. So 10 ta zo, to 20,000 kenan. In wannan ta yi 5,000 ne, sau nawa ta taɓa kawo kaya? So 10 ita ma za a buga lissafi kawai. Saboda ba su sanya ake satan ba, tunda baki aka turo, tunda da mai sauke kayan, da mai sikeli, da mai saukewa, da duk wani wanda yake cikin kamfanin nan, in dai da hannun shi a ɓangaren diesel, ya san abin da ake a wurin. Dukkansu bakinsu ɗaya, da masu kawo wanda masu ansan, da wanda zai yi difin ya gama nawa aka sauke a rana a wajen ya tura Legas, duka bakinsu ɗaya, duka tare suke abinsu. Ba wani bako da zai zo ba da sanin kamfanin ba ya zo ya ɗauki ibin musu mai ya shiga ya fito lafiya, ba zai yiwu ba. Kuma wannan abin da ake ta bincike shekara 3 kenan yanzu, inda ba sa hannunsa a kamfanin da tana an yi abin da za a yi. Saboda ma'aikatan kamfanin wasu daga cikinsu su ne gurɓatattun ai, tunda in ba su ba da dama ba na waje bai isa ya zo ya yi ba. Tunda sai sun kira ka sun gaya maka ga abin da za ka yi. Kai akwai wanda ya loda ma bai kawo kayan, sai dai a waya da shi ya kawo bil a rubuta a mai sainin kawai, kuma a biya shi kuɗin dako, kuma ba za a kawo kayan ba. Motocin da aka ɗibi lita 60,000 a kansu su uku, ai wasu motoci aka loda ma kayan ai. Ina kayan motocin suke? An sai da kayan motocin da suka lodo daga kamfani, sai aka ɗibi lita 20,000 20,000 a mota na guda uku, lita 60,000, sai aka raba musu 30,000 30,000 su biyu, sai aka haɗa su aka ce su wuce. Da aka je kamfanin suka nuna an kori ma'aikatan duka gaba ɗaya, an kawo sababbi. Shine aka ce to a maida musu kayan kan motan wannan da aka ɗiba 30,000 20,000 20 ɗin.
To wanda Yahayan ya ɗiba a Lagos a Kalaba ɗin kafin a taso ya ba su lita dubu dubu, ya ɗauko escort kuma ya ɗora akan mota. To in zaka shiga lodi akwai wanda za a iya ba shi 100,000, wani 200, wani 300,000. To ba kuɗin da za a ba da, sai a ce to an fito lodi za a baka duran ɗaya, kai za a baka duran biyu, kai za a baka jarka kaza. To idan aka fito lodi kowa zai turo ɗan cuwacuwan shi ya zo ya ansan mishi man shi a wurin.
Anti Maryam.
To shine aka kowane moto ba lita dubu biyu a
Na'am.
Alhaji Musa.
cikinta.
Kwantar da hankalinka. Kuma kun san wani abu? Sana'arsu iri ɗaya ne da Madu. Yanda yake da motoci haka Madu yake da motoci, amma bai sa motocin shi an je an yi wannan ɓannan da su ba sai ya sa na Madu. Anti Maryam, yau muna da matsalar network sosai a cikin garin Kaduna. Zan baki nambar Madu da Allah ki kira mana shi. Zan faɗa shirya ki ɗauki waya in faɗa miki nambar Madu ki kira mana shi, daga nan sai ku yi magana da shi.
To shikenan.
Mu ji menene ya hana shi zuwa kuma babu maganan motocin Alhaji Musa. 080.
Na'am.
Kin sa 080?
Na'am, nasa.
65.
Na'am.
Na'am.
31.
Na'am.
99.
Na'am.
40.
Na'am.
To Anti Maryam ki karanto min don mu san ba mu kuskure ba.
Na'am. 080.
Na'am.
Na'am.
65.
Na'am.
31.
Na'am.
Na'am.
99.
Na'am.
40.
Na'am.
Na'am. Kira mana shi Anti Maryam. Kafin lokacin da Anti Maryam za ta kira shi, a cikin kuwa ce take na lokacin da aka kawo yarinyar nan da aka daddaka? Ɗauki abin magana, wace ce za ta mun bayani? Anti Maryam kina kiran shi?
Eh, ina kiransa, number sa busy.
To, kara gwadawa da yau muna da matsala na na'ura sosai.
Na kira lambarsa sau huɗu kenan, lambarsa busy.
Anti Maryam aika mai saƙo.
To, insha Allah.
Yawwa. Za a aika mishi saƙo. Kuma jama'a, akwai wani abu da yake damun a arewacin Najeriya. Ka aikata laifi ka san ka aikata laifi, sai ka je kana biye wasu malaman zaure ko wasu masu ci da addini cewa wai za su yi maka aiki a rufe bakin magana. Mu daina yaudaran kanmu. Idan ma kana da shiri ko kina da shirin ki je ki cuci wani dan ka je a dinga rufe baki, ka sani kana cutar da kanka ne kuma za ka sa kanka ka jefa kanka a matsala ne. Shi wanda ka je gurin shi, shi me yasa bai toshe nashi matsalolin ba? Wani ma wanda ka je wurin shi kila yana nan kotu yana shari'a da wani, yana ta gana mai azaba, kuma ka je kana ɗaukan kuɗin wani kana bashi wai shi ya rufe ma wani baki. Saboda yawancin waɗanda suke aikata taɓargazan nan suna da tsayayyen manufa a zuciyarsu ne cewa in sun yin ma sun ci banza. Mu daina yaudaran kanmu. Ba mu ba a sun magana. Na'am.
Lokacin da muka shiga Obajana.
Eh.
Na ce ba zan shiga ba sai motocin shi sun zo. Nashi na shiga suka sauke suka fito lafiya lau. Dan ɗaya ta shiga nawa aka riƙe ta.
Akwai fa zagon ƙasa ne a lamarin nan.
Sai na ce mishi sai su kuma guda biyun nashi guda biyun kuma sai aka yi translate ɗin kayan su a waje. Sai na ce Madiya za ka mun haka? Ni da ka ɗauko ni baƙo ka haɗa ni da ɗan uwanka, kuma kai a juya kayan motanka ka bar min nawa a tsaye. Ya ba za ka taimake ni ba ni a juya nawa? Kai in ya so naka su zauna su jira. Sai ya ce ai saboda ni nawa sun ɗauki lita 50,000 50,000 ne, nashi kuma 45 biyar ne. Na ce to abin da za a yi, ka cire kan motanka ka haɗa da nawa, ka haɗa da tanki na, kai ka shiga da naka da motanka ta shiga. Ya ce kar in damu kawai in jira motocin shi su zo.
Suna zuwa suna shiga kamfani suka sauke kaya. Kawai suka fito lafiya lau. Ya ce kaga na gaya maka Yahaya ba zai cuce mu ba. Ai Yahaya na yarda da shi, dan uwana ne, ba zai cutar da kai ba. Ka bari in motocin ka biyu suka shiga, to za a yi lissafi da abin da ɗayan ita ma babu da wa'innan biyun da babu. Abin da suka sauke babu, sai a haɗa a tura ma da ogan a Lagos, sai ya biya kamfani, sai a bani motoci na su fita. Na ce to babu damuwa kawai. Ka yarda da haka? Ya ce yarda da haka. Ka yarda da haka? Ya ce ban yarda ba. Ya kira wani ɗan union a wajen, ya haɗa mu conference, ya gaya min in yadda kawai a samu a shiga kamfanin nan.
Alhaji Musa.
Na'am.
Duka manta da wani labarin Yahaya ba zai cutar da shi ba, ba wanda ya cutar da kai kamar Madu.
A ai in ba dan shi ba ma, ai Yahaya na zo tun a Enugu da aka yi sati 2 ne faɗa da shi ma bana magana da shi. Dama ban da lamban shi, bana waya da shi. Sanadiyan zaman sa sati 2 a Enugu, na ce a ban lamban shi, na zazzage shi. Na ce ya zaka aje mota sati 2? Ya ce saboda wai matsala a kamfani. Na ce ai wannan matsala ka ce wannan, ni da ko na baka mota, daga baka mota da ko kana da wani matsala da kamfani, ai wannan damuwa ka ce ba damuwa ta ba, wannan business ɗinka kake so ka yi wannan. Kaga ko ba amfanin ni da zai shafe ni, tunda ni ban mi da kai zaka yi wani abu da mota na ba. Mun yi da kai kawai in baka da ko a kai ma kaya a sauke maka. Kuma na baka moto ka aje min mota sati 2. To dalilin da na samu lamban shi kenan ma na kira shi, shi Yahayyan. Da ne magana da shi sai ya ce in kira Madu.
Alhaji Musa. Anti Maryam, kin tura mishi saƙon? Ina ga Anti Maryam ba ta jin mu ko kuma wato tana kan rubuta saƙon.
Na'am, na tura ɗan Hajiya.
Kar ka damu. Bayan shiri da mu da su Anti Maryam da su barista za mu nemi izini wurin babanmu.
Na tura saƙon.
Akwai abin da za mu ɗauki mataki a kai insha Allahu yau yau ɗin nan.
To Allah ya shige mana gaba. Allah ya shige mana gaba.
Anti Maryam, idan mun gama shiri za mu zauna mu yi abin da ake ce ma conference call. Mu zauna mu tattauna. Sannan sai mu je mu shi babanmu da shi a matsayin shawara, idan ya yi approving insha Allahu sai mu ɗau mataki. Ka je ka zauna. Ba mu labari.